Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau kuma insha Allahu zan nuna muku yadda ake yin staking a MePass da kuma yadda ake claiming na reward idan ka riga ka yi staking. So shi ma da yawa mutane ba sa zuwa su yi claiming, kuma duk lokacin da ka yi rijista in suka baka guda ɗayan nan suna yin staking ɗinsa, sai ka je ka ci gaba. So wannan gurin shine inda aka rubuta not staking, shine inda ake shiga a yi staking. Idan kana so ka shiga ka yi staking na coins ɗinka, za ka shiga nan gurin ne. So za ka ga gashi nan, za ku ga flexible wato term NGN zone. So in ka ɗan jira shi zai kawo maka mutanen da suka yi staking da yawan adadin staking ɗin da aka yi. So zai nuna maka nan gurin. So a nan gurin shine inda za ka rubuta MEC ɗinka, guda nawa kake so ka yi staking. Nan gurin kun ga wato adadin da nake da shi wanda zan iya staking kenan a nan gurin shine 0.9. So ina da wannan is available, in na gana ba zan iya staking, zan iya rubuta amount a nan ko guda nawa nake so, 0 point nawa nake so, sai na sa kawai, sai na taɓa stake. So wannan shine yadda ake yin staking. So duk lokacin da kake son kai staking, zaka iya zuwa nan gurin ka shiga ka je kai staking ɗin coins ɗinka. So ba wani wahala. Sannan kuma duk lokacin da mutum ya rijista, guda ɗaya na farko da suke bayarwa za su yi maka staking, sai ka ci gaba da zuwa kana claiming na reward. So sai yadda ake reward ɗin, shi ma mutane da yawa ba su sanya ake reward ba a cikin shi wannan MEC ɗin, wato MePass. So a nan gurin da aka rubuta mai total staking amount, kun ga guda ɗaya kenan wanda tun na farkon nan da suka yi min staking. To gashi nan shi nake zuwa nake ta wato claiming na reward ɗina. So gashi nan na taɓa gurin. So kun ga da na taɓa gurin, gashi nan ga abin da ya kawo min nan. Za ku ga a sama gashi nan, za ku ga an rubuta mai total staking amount. Kun gani, 1 MEC shine nake da shi a staking. Sai kuma nan shine abin da zan iya redeeming, wato guda 0.002, wanda shine is available, zan iya claiming ɗinsa ya koma kan wallet ɗina. So a nan gurin zan zo na taɓa, kun ga nan gurin, so zan taɓa shi. So gashi nan na taɓa shi, za ku ga ya nuna min claim block reward, wato na yi claiming ɗin reward ɗina wanda na tara. Kun gan shi a nan gurin 0.002. So yanzu shi zan yi claiming, zai koma cikin kan wato main wallet ɗina. Wannan shi kuma shine percentage da suke bayarwa duk shekara, wato idan na yi claiming ɗin guda ɗayan nan za su bani 12.5% na yield kenan, annual yield. So shine abin da zan samu. So zan taɓa nan gurin da aka rubuta claim block reward. So gashi nan na taɓa shi, kun ga gashi nan ga adadin da zan claiming yanzu. So kawai sai na taɓa gurin da aka rubuta confirm reward, gashi nan confirm claim reward kenan, gashi nan na taɓa shi. So ya tafi yana scrolling. So again zai ƙara ce min na ƙara yin confirming. So kawai sai na ƙara taɓa wajen confirm, gashi nan na taɓa, sai in sa password ɗina ko thumbprint. So gashi nan duk dai wanda ka saita sai ka sa shi. Gashi nan za ku ga ya wuce, sai in ɗan ƙara jiransa ya ƙara gama wannan wato rolling ɗin da yake yi. So gashi nan ya rubuta min successful, shikenan na riga na yi claiming na 0.002, yanzu zai koma cikin kan wallet ɗina, wanda yanzu wannan da nake da shi a can wajen balance ɗina shine wanda zan iya siyar da shi. Kuma insha Allahu a bidiyo na gaba zan yi muku bidiyo yanda ake yin wato yadda ake P2P, mutum ya je ya siyar da wato MEC ɗinsa. So kun ga yanzu wannan shine wanda na yi redeeming da wanda na sassamu, to duk ga su nan. So wannan dai shine yadda ake shiga wato a yi redeeming, sannan kuma da yadda ake staking a cikin wato MePass. So wanda bai fara ba ya kamata ya fara. Wannan coins ɗin yana da daraja sosai kuma za a sami alkhairi yadda ba kwa tunani. So a next video zan muku bidiyo yadda ake yin P2P a siyar da shi.